Da matansa biyu, ya yi kuma musu nasiha, ya yi abin da ya kamata. Ita ko Nazifa zuciyarta ta kulu, tana ganin Abba ya ƙasƙantar da ita, ta san shirin Munayya ne. Muzaffar na shigowa ta tsare shi da ido akan an cin mutuncinta, kuma ba za ta yarda ba. Tun yana lallashinta har yayi banza da ita. Ta shiga ɗakin da aka sauƙi Munayya, ta same ta tana zaune da Alƙur'ani, ta ce, "To me uba sai me dan ya zo, tun da na ce na fi ƙarfin kishiya? Duk duniya babu wanda ya isa ya ce ban fi ƙarfin kishiya ba, kuma ya zama dole ta bar min mijina. Duk shirinki da makircinki nawa ya fi naki, sai ki tashi ki bar min gidan mijina, ba gidan ubanki ba ne." Mamaki ya kama Munayya, ta ce, "Nazifa, kishin kan zai saki hauka ne? Lallai ashe da gaske ne wasu matan sukan haukace saboda zafin kishi." Ta ce, "Ni ba zan kula ki ba, amma dole ne ki zauna da kishiya. In dai za ki zauna da ɗan uwana, sai kin zauna da kishiya." Wani kunci ya sake ziyartar zuciyar Nazifa, ta ce, "Wallahi ba zan zauna da kishiya ba, dan na fi ƙarfin kishiya. Yanzu zan nuna muku ni Nazifa na fi ƙarfin kishiya." Ta fice a zafafe. Ita kuma Munayya binta ta yi da kallo kawai, tana mamakin jarababbin kishinta. Munayya ta fito tana ƙwallawa Muzaffar kira, "Brother, brother." Ya fito da sauri cikin tashin hankali ya ce, "Lafiya, sister?" Ta ce, "Ina Nazifa ta tafi? Kada ta je ta kashe 'yar mutane. Ina gafa asibiti ta nufa." Tare suka yi waje. Muzaffar ya duba bai ga motarsa ba. Ya ga motarsa ta ɗauka. A gurguje suka tayar da ɗayan motar suka bi ta. Nazifa tana tuƙi gani take kamar motar ba ta gudu, burinta kawai ta isa asibiti. Ta fito daga mota ta shafa wuƙar hannunta ta nufi kan Ummu Hadiya da ke barci. Ce, "Wallahi ni dai ba zan zauna da kishiya ba, domin ni Nazifa na fi ƙarfin kishiya. Zan kashe ki tunda kin nace sai mijina ya zaki aura. Ni kuma da na zauna da kishiya na zaɓi in kashe ki, in ya so ni ma a kashe ni, yar matsiyata." Kamar a mafarki Ummu Hadiya ta ji maganganunta, ta yi zubur ta miƙe a firgice ta kalli wuƙar da ke hannunta tsirara. Ummu Hadiya ta rintse ido tana neman taimakon Allah. Ita ko ɗaga wuƙar sama za ta luma mata a ciki, ta zunduma ihu. Duk mahalukin da ke asibitin sai da ƙaran ta doki kunnuwansa. Tuni na'urorin da ke wurin sun nuna abin da ke faruwa. Wasu kwane aka iso ɗakin don sanar da jami'an tsaro. Tun kan su iso tuni ta soka mata wuƙan. Ganin jinin da ya soma zuba ya sa ta ja baya, a tunaninta babu mai ganinta. Ta juya da niyyar ta gudu, ganin jama'a ya sa jikinta ya soma rawa. A hankali aka riƙe ta. Tuni jami'an 'yan sanda sun iso daidai sanda Muzaffar da Munayya suka iso. Ganin abin da ya faru ya sa Muzaffar soma salati. Tuni 'yan sanda sun yi gaba da ita. Ita ko Ummu Hadiya likitoci sun dukufa a kanta saboda barazanar da hakan ke yi ga rayuwarta. Tuni ta suma. Da taimakon Allah abin bai huda mata can ciki ba, dab da ita, sai dai ya fasa mata fata kam. Nan dai ya tsaya iya fatar, jinin ne aka ɗinke ciwon. Hankalin Muzaffar ya tashi. Kai tsaye hotel ɗin da mahaifinsa ya sauka ya isa. "Lafiya?" Abba ya ce da ya gan shi. Ya ce, "Abba, ba lau ba, ta kashe musu ‘yarsu. Har asibiti ta bi ta ta soka mata wuƙa." Ce, "Ta kashe ta fakace?" Ce, "Na shiga uku." An shiga da ita ciki. Ya miƙe ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muzaffar, Kanada ba Najeriya ba ce, yanzu ya za a yi?" Ce, "Abba, Nazifa ba ta ji, ba zan iya rayuwa da ita ba, zan rabu da ita ne kawai. Ita ta janyo wa kanta masifa." Abba ya ce, "Kul, kada ka sake faɗan haka, kai kenan. Allah ba zai jarrabe ka da abu ba, sai ka ce ba za ka iya ba. Kada ka sake ta, ban aura maka Ummu Hadiya don ka saki Nazifa ba. Duk maganar matarka da ake faɗa ba a kanta aka fara zuwa ba, ba a kanta aka fara ba."
Kada ka kuskura ka ce ba ka son ta ko kuma ba ka ƙaunar ta. Wannan rashin tunani ne na mata, shi yake sa yake damun matarka. Banda abin da za ta kashe mace mai ciki, haba, ba zai yiwu ba. Cikin headquarter 'yan sandan nan sanda aka isa da ita na ƙasar Canada, idanun Nazifa sun raina fata duk inda take tunanin abin ya wuce nan. Kuma sai manema labarai suka soma zuwa ana ɗaukan hotonta. Tuni Abba da Muzaffar ba su samu damar ganinta ba sai washe gari da safe. A lokacin idanunta sun yi fici-fici da ita. Ƙwayar idanunta nan ta sauya don azabar ruɗewa da damuwa da rashin bacci. Shegiya matsoraciya. Abba ya kalle ta cike da ɓacin rai, a fusace ya ce, "Abin da kika yi kin yi daidai kenan? Haka ake kishi? Wannan kishi ne ko hauka? Lallai duk abin da hukunci ya kama za a yi miki." Sai lokacin idanunta suka soma zub da hawaye, ta sun koyar da kai ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Ita ko Ummu Hadiya tana ci gaba da samun kulawa don hukumar 'yan sanda sun ci alwashin ƙwatar mata 'yancinta. Haka kuma hukumar asibitin sun nemi haƙƙinsu akan neman ɓata musu suna da ta yi yunƙurin yin kisan kai a asibitin su za ta tsere. Hankalin Muzaffar ya tashi ganin washe gari jaridun ƙasar nan sun fidda hotunan Nazifa wacce za ta kashe kishiyarta saboda zafin kishi. Muzaffar ya kira wayar mama ya sanar da ita halin da ake ciki, amma auna masa zagi ta rinƙa ita ce, "Ai dama ba ƙaunarta kake ba, saboda an aura maka mai aiki za ka yi wa ‘yata sharri. To ba ku isa ba, kun yi kaɗan, mara mutunci wadda bai san darajar ‘ya'ya ba." Ta fidda waya ta kira Hajiya Latifa, ta zauna ta ji shigowar waya amma ta ki ɗauka saboda ita matsaloli sun yi mata yawa, balle ta tsaya ɓata lokaci. Ta ja tsaki zuwa Canada ya zama mata dole. A can Najeriya kuwa, a cikin babban birnin tarayyar Abuja, Momi na zaune a falo ita da Rabi'a suna hirar kuɗaɗen da Lawisa take turowa. Ta ce, "Momi, ita ko yanzu aikin me take yi kawai? Ko fa me take ta dawo gida? Kin ga Abba ya daina tambayar Lawisa." Ta ce, "Abban ku ya ce ya cire ta cikin yaransa. Ni kaina na damu da rashinta, ko da yake a lokacin da ta tafi na tura ta ne don ran abban ku ya ɓaci, amma a yanzu hankalina ya tashi, ina tsoron yadda rayuwa ta zama a yanzu." Rabi'a ta ce, "Momi kenan, ki ajiye makaman da kika ɗauka na yin fushi da Abba, domin ya fi ki gaskiya. Don ko durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne, ki kwantar da kai ki bashi haƙuri, domin ke da kanki ke kika nemi tarwatsa gidanki da kanki. Ni ina ganin Ummu Hadiya farin cikinmu ne gaba ɗaya a gidan nan. Tun da ta bar cikin gidan nan ta tattara dukkanin farin cikinmu ta tafi da shi. Momi, an yi mata zalunci ita da iyayenta, kuma amana ce a gare ki, amma fa kika kasa kula da ita. Ita ce mai kula miki da ɗanki tamkar ɗanta, amma fa kina kallo ɗanki yake ya keta mata mutunci. Baki ɗauki mataki ba, sai kika yi banza da ita. Kin san tana da ciki ki ba kika ki ɗaukan mataki, duk da cewar kin san cikin nan na ɗanki ne. To da wani yanayi kike so mu je mu mutane? Cikin mu yayi yawa, dole hankalinki ya tashi. Mus'ab yana son ta, amma ƙememe kika hana shi aurenta. Gashi yanzu ya zama mashayi. Ki faɗa mini ribar ki a nan." Haba Umma. Momi idanunta ya kawo ruwa ta ce, "Duk waɗannan abubuwan sharrin shaiɗan ne wallahi." Rabi'a ta ce, "Ba sharrin shaiɗan ba ne, ina ganin son zuciya ne kawai da son rai. Domin wani abin ba sharrin shaiɗan ba ne, mutane kuke ce sharrin shaiɗan. Dan Allah, mutane mu faɗa ma kanmu gaskiya, ku yi wa shaiɗan adalci. Momi, kina da son kanki ba kaɗan ba, ‘ya'yanki ne fa suka yi laifin amma kika take. ‘Ya'yan wasu ba ‘ya'ya ba ne? Ba kya ƙaunar laifin ɗanki? Ɗanki ne zai yi laifi amma ba za ki masa faɗa ba? Kin san ai wannan ba so ba ne a rayuwa ko? Rayuwa ba za ta taɓa tafiya yadda kake so maka ba, matuƙar naka shine naka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗa mana ya ce, Musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma abin da ka so wa kanka ka so wa ɗan uwanka. Momi ta ce, na yi kuskure Rabi'a, na ji kunya. ‘Yar cikina ne take faɗa mini gaskiya. Lallai kuwa sai ka haifi ɗa ɗaya da ya fi ka hankali da tunani. Ta ce, to yanzu ya zan yi kenan? Ta ce, ai kuwa dole a san abin yi. In kun yi waya ki ce ta dawo, ko lallaɓa ta zaki ko cikin faɗa ne ko ma yaya dai ta dawo, ko kuma ki faɗa wa ya Muzaffar komai yake ya je ya taho da ita don Abba ya yi fushi. Shikenan. Ta ja dogon tsaki ta ce, wallahi Rabi'a har kuka na yi a kan ta dawo, amma ta ƙi. Shiru, sai dai addu'a zan yi mata ko na sa a yi mata kiranye ta dawo, ko ta ƙi ko ta so. Rabi'a ta ce, kada ki sa a yi mata ta zo ko rai babu daɗi kawai. Ta ce, ai ya fi min sauƙi, ina son shiryawa da mijina da in rasa shi, ba ni da kamarsa, domin ni na san kyawun zuciyarsa. Rabi'a ta bi ta da kallo. Musab na kwance a ɗakinsa, ya shaƙi koken ɗinsa iya sa ransa, ya rinƙa jinsa a sama, yana jinsa kamar wani basarake. A lokacin Nabilis ya shigo, hakimci yana kallon sa ya ce, wai lafiya baka leƙa majalisa ba? Ya kalle shi ya watsar da shi ya ce, ba ku da amfani a gare ni, kun kasa kawo min farin ciki na. Ita kaɗai ce mace a duniya, duk halin da nake ciki domin ta ne. Da a ce zan mutu, lallai zan fi jin daɗin rayuwata, domin a yanzu rayuwata ba ta da amfani. Na Bilisa ya riƙe hannunsa ya ce, kai bari, soyayya ƙarya ce, soyayya ba ta taɓa kawo maka farin ciki ba. Ita soyayya haɗari ce. Bari in gaya maka, duk mace mace ce, ka manta da ita, domin sa ta a zuciyarka da kai shine matsala. Ka ganin nan, ni tsakanina da mace ta biya min buƙatata, in biya ta 'yan canji, amma batun soyayya gaskiya babu tsakanina da mace. Abokina, ka zo in kai ka inda za ka ji daɗi, ka manta da wace ce Ummu Hadiya. Me take da shi wadda sauran mata suka rasa? Kawai ka tafi abinka, ka ji? Ni ina jin Ummu Hadiya ita ce rayuwata. Na Bilisi ya riƙe hannunsa ya nufi da shi motarsa kai tsaye kulob ya nufa da shi. Waje ne da ba ruwan wani da wani, waje ne da shaiɗan shi ma shi kanshi shaiɗan ɗin sai dai ya zama ɗan kallo a wannan wuri. Mata ne birjik kyawawa da su, sun yi shiga wacce ba za ka so inda idonka yake da mutunci ya kai wurin ba. Duk wanda ya kalle su to ya san ƙarshen rashin mutunci da rashin kunya ya ƙare. Suna rawa ta rashin kunya, mata da maza suna abin da suka ga dama. Zaune yake tamkar wani basarake, kansa yana jinsa kamar wani basarake. Kansa a ƙasa yana ɗagowa, duk macen da ta gilma shi sai ya ga kamar Ummu Hadiya ce ta gifta shi. A hankali Adabis ta ƙariso wajensa tana rangwaɗa da karairaya. Kyakkyawa ce sosai a fuska da jiki, sai dai kyan ɗan maciji ne da ita. Ita ma shigar da ta yi na jikinta duk na banza ne, ba maraba da tsaraici. To, kallo dai za ka yi mata kasan tatacciyar 'yar iska ce, kuma babban 'yar hannu ce a harkar bariki. Haka kuma gwana ce a harkar shaye-shayen zamani. Musab ya ɗago kai da sauri yana kai dubansa gare ta yana cewa, Ummu Hadiya, kin dawo gare ni, don Allah ki zo ki so ni. Ki haƙuri da abin da ne miki, wallahi ina son ki, ke kaɗai ce a rayuwata, idan na rasa ki rayuwata za ta iya shiga wani mugun hali. Ya ci gaba da sambatansa, a tunaninsa Ummu Hadiya yake faɗa wannan maganganu. Wannan kyakkyawar yarinya a Dabis ɗin ta taho gare shi domin ta san matsalarsa, domin halayyarta sai a hankali. Kuma hayarta su na Bilisi suka yi domin ta wanke masa zuciyarsa ya manta da wata wai ita Ummu Hadiya. Don haka cikin kissa da tarairaya ta tarairayo shi suka bar kulob ɗin. To, idan muka koma can ƙasar Kanada kuwa, Alhaji Jume ta isa Kanada inda take tsammanin kes ɗin nan fa ta tarar kes ɗin ya wuce nan. Hankalinta in yayi dubu ya tashi a lokacin da ta nemi alfarman ganin ‘yarta, abu ya gagara.
Duk ta zuge ta yi laushi gwanin ban tausayi. Ta ce da ƙyar ta samu ganinta tare da cewar, "Mama, yanzu kalli, kina da rai aka yi min haka?" Ta ce, "Saboda me kika nemi kashe ta? Ai to ko kashe ta za a yi, akwai hanyoyin kisa, ba irin naki na wauta da hauka ba. Ki sani kina cikin haɗari babba, nan ba ƙasar mu ba ce, kin gane?" Sai, "Mama, yanzu dan Allah kada ki bari mahaifin Muzaffar ya ci nasara a kaina, domin shi ne yake son ganin bayana ta hanyar sawa a min kishiya." Ta ce, "Yanzu dai ke haƙuri, so nake maganar ta koma Najeriya. Yanzu duk shige da fitan da nake yi kenan, kuma akwai alamun nasara a yiwuwar hakan, don kin san akwai hanya. Yanzu dai kowace hanya ta kuɗi ce." Ta gyaɗa kai, amma dan duk da haka sun ce sai an shiga kotu a kan kes ɗin nan. Bayan gabatar da ƙara a zuwa kotun da aka yi, hukumar asibiti ta yi ƙaranta na farko akan an shigo asibitin su za a yi kisan kai, sai shari'a tsakaninta da hukumar 'yan sanda wadda suka kama ta da yunkurin kisan kai. Duk da cewar mamanta ta ɗauki lauya, ya kuma nemi alfarman mai da shari'ar can ƙasarsu, tunda dukkaninsu ba 'yan ƙasar ba ne. Alƙali ya amince za a mayar da shari'ar Najeriya, amma fa duk da haka an ce sai an mata ɗaurin wata 2 da horo mai tsanani a gidan prison. Sannan hukumar ƙasar ta haramta mata shiga ƙasar Canada har abada. Kuka suke sosai. Shi ma Muzaffar ya shiga ruɗani, har Alhaji Kawu sun so a ce a can Najeriya kes ɗin aka yi. Yanzu sai ta yi wata 2 sannan za a mai da ita Najeriya. A ɗaya ɓangaren ku, ita ko Ummu Hadiya tana ci gaba da karɓar magani cikin tsaro. Anti Munayya ta tafi cikin tsoro ta tafi ta barta, yayin da Alhaji Kawu bayan kwana 2 shi ma da Najeriya. Shi kuwa Muzaffar hankalinsa a tashe yake saboda tunaninsa ya za a iya kuɓutar da ita Nazifa. Ko mama ita ma ta bar ƙasar Canada cikin tsananin tashin hankali, wai ɗiyarta a prison akan kishiya. Lallai kuwa sai sun ga bayan kishiyan nan. Lallai za su nuna wa duniya kishiya ba komai ba ce banda ƙiyayya da maƙiya. Da wannan tunani ta isa can gida Najeriya. To shi kenan. A nan kuwa a kwance take a gadon jinyarta, wayarta ta fara ƙara, ta ɗauka, Anti Sabuwa ce. Ta ce, "Shi kenan, in an kashe ki sai dai mu ji, tun da ke kin ce mai shegin zurfin cikin tsiya ce ke ko?" Ta ɗaga kai alamar tamkar tana kallon ta, ta ce, "Ba za ki yi min magana ba kenan?" Sai shi shekar kuka da take cikin tsoro, Sabuwa ta ce, "Ta illata ki ko? Ta zubar miki da cikin?" Ta ce, "A'a." "Shi kenan, jibi za mu iso insha Allahu, amma fa ki sani za mu ƙwatar miki ‘yancinki, domin ba za mu yi shiru haka ba." Kuka ne kawai amsa, takaici ya ishi Sabuwa ta katse wayarta. To, yanayin Muzaffar fa shi ma kanshi ya zama wani yanayi na abin tausayi, duk yadda yake zaton kes nan amma ya wuce tunaninsa, don ko ganin Nazifa ma bai samu damar yi ba. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta tsani Ummu Hadiya, ya ji kamar ya tsinke igiyar auren da ke tsakaninsu, banda yana ganin girman mahaifinsa da babu abin da zai hana yi mata wulaƙanci, sai dai kawai ya zama sam baya kula da ita, baya ma son zuwa ganinta a asibitin. Hakan ya tilasta ma Salman mai ya zama shine mai kula da ita, ya mai da asibitin gurin zuwansa. Haka ya sanya matarsa Dausiya ma ya zama na tana yawan ziyartar ta, duk da cewar Dausiya ma yar bayan Nazifa ce, kuma Ummu Hadiya ta gano hakan, shi yasa ko ta zo ba ta hira da ita. Bayan kwana 2 su Sabuwa suka iso, hankalinta ya tashi ganin yadda Ummu Hadiya ta rame. Kwanan su 2 da zuwa amma ba su ga Muzaffar ba, sai abokinsa da matarsa. Abokin nasa ne ya ce, "Kun san yanayin aikin namu, baya nan ne." Umar Faruk ya ce, "Neman kuɗi har ya fi kula da matarka? Saboda Allah, wa ta sani a nan, wa take da shi sama da shi? Don haka za mu wuce da ita Najeriya. In yana aurenta ya biyo ta, in kuma baya yi ya ba da takardar saki, a ba masoya ta rasa ba." Shi kuma shi kam Salman haƙuri kawai yake bayarwa. Salman yana fita daga asibitin ya kira wayar Muzaffar ya sanar da shi halin da ake ciki game da matakin da su Sabuwa suka ɗauka na shirin ɗaukan ta a mayar da Ummu Hadiya Najeriya. Amma sai Muzaffar ya tsake ce, "To sai me, su tafi da ita mana. Haka kawai yarinya ta zo ta kawo min matsala a rayuwata, ina zaman lafiya na."
Salman ya ja dogon numfashi ya ce, ka san fa me kake cewa kuwa? Ya ce, na sani mana, ka ƙyale ni kai ma da Allah. Ya kashe wayar shi. Su Sabuwa sun nemi sallama daga kan hukumar asibitin akan cewar za su wuce da ita gida Najeriya tunda ta samu sauƙi. Kumburin kafan nata ma ya samu sauƙi. Ya saɓe don tana iya takawa kaɗan kaɗan, hakan ko suka miƙe, sannan yankan ma ya warke. Washe gari kuwa suka shirya duk abin da take so nata suka ɗungumo sai gida Najeriya. Kai tsaye ba su zarce ko ina ba sai Kano ta Dabo suka sauka. Kanon Dabo. Hanne na zaune dawowarta kenan daga makaranta Islamiyya da yamma, sai gasa wayar Sabuwa tana sanar da ita suna Kano, ta taho da Ummu Hadiya. Ta ce, to gani nan zuwa. Ta kira wayar ɗan adaidaitin nan nata, an yi sa'a ko yana kusa da unguwar, don haka ya ƙariso ɗauke ta suka tafi. Suna isa GRA inda gidan Sabo yake kenan, ya kai ta, ta sauka ta shige cikin gidan da sauri. Suna falo a zaune gaba ɗayansu. Hanne ta shigo da sallama, bayan sun amsa ta shigo ta zauna tana kallon Ummu Hadiya ta ce, sannu kin ji, sannu yan nan, yanzu kishiya ce ta miki haka? An ta gyaɗa kai ta ce, shi kenan. Mai mijin naku yayi a kai, wani mataki ya ɗauka? Ce yanzu dai tana ɗaure, kuma za a dawo da shari'ar nan ne domin a yi sa a nan. Sabuwa ta ce, Umma, dama na kira ki ne don in sanar da ke za ta dawo gida ki jinyarta, kuma ina ganin za a kashe auren nan kawai shi zai fi. Hannu ta ce, kai, ba zai yiwu ba, ba ki da hankali. Ina so ta nutsu ta zauna da mijinta, ta nuna wa kishiyarta ba ta fi ƙarfin kishiya ba. Ta ce, ina ganin gwanda ta komo gidanta, in ya so sai a san wadda zai taya ta zama. Sabuwa ta ce, Ummu Hadiya ba za ta koma ba. Umma, saboda me zaki ce haka? Sai a ga kamar ba mu son yarinyar nan ne, dole dole muke kai ta. Mu ma fa Allah ya halicci zuciya a girjinmu. Umma ta ce, na san da haka, ba na son auren Ummu Hadiya ya lalace, kuma a halin yanzu da zaran an mai da ita gida zai zama mun gaza, zai zama na 'yan sa ido suna mana dariya. Kuma fa kada ki manta yanda kuke a bakin mutane, don Allah ya rufa wa rayuwarmu asiri yanzu. Don haka ki nutsu. Sabuwa ta yi shiru ta ce, to yanzu Umma, saboda 'yan sa ido da mutane 'yan bani na iya, sai a bar rayuwar Ummu Hadiya cikin wahala? Ta ce, in ya zo ya ce baya yi, auren dole aka yi masa, sai mu haƙura. Shikenan, ba lallai ba dole. Amma muddin ba haka ba, ta yi masa biyayya. Washe gari da yamma kuwa Alhaji Kawu ya iso gidan, ya ci sa'a mahaifin Ummu Hadiya yana nan a gida. Da yake Salman bai ɓoye masa komai ba, ya faɗa masa gaskiya abin da ya faru. An shigar da shi sitting room, an kawo masa ruwa da lemu. Bayan sun gaisa ya ja dogon numfashi ya ce, ashe an dawo da Ummu Hadiya gida ko? Ya ce, eh, a can ɗin babu mai kula da ita ne. Mu aka yi wa laifi, kuma ita yarinyar yake hukuntawa. Alhaji, ka yi haƙuri, ka so ka kula da ‘yata, to amma tun da yanzu baya son ta, a haƙura. Alhaji Kawu ya shiru, can kuma ya nisa ya ce, kada ku yi min haka. Matarsa ce hatsabibiya, amma ai Allah yana bayan mai gaskiya. Don Allah ku yi haƙuri, a mayar da ita gidanta. Zan yi wa abin tufkar hanci, ku yi haƙuri don girman Allah. Ba zan iya hana ta komawa ba, amma ba zan yiwu bar ta haka ba. Dole sai mun yi magana. Ya ce, babu komai, akwai masu gadi da matarsa a cikin gidan, sannan zan kawo babbar mace ɗaya cikin 'ya'yan nawa. Za su zauna. Ya ce, ba zan iya hana ka ba, amma don Allah kada a mayar min da ‘yata bora a cikin gida. Ya yi murmushi kawai. Haka ma da Rabi'a su ya ɗauko su suka zauna gidan Ummu Hadiya, ya zuba musu komai na kayan abinci, hatta kuɗin cefane duk ya ba su. Su Sabuwa sun zo sun sa an wanke gidan, sun goge ko ina, hankalinsu ya kwanta don Alhaji Kawu ya ce zai nema mata BUK ta ci gaba da karatunta kawai ta ƙyale shi.
Haka kuma aka yi, ya kira Muzaffar ya ce maza ya zo yana neman sa. Ina to a can ɓangare a Lagos kuwa a Najeriya, Alhaji Jume ta tada hankalinta tana fantsama ga malamai bokaye da 'yan tsubbu-tsubbi iri-iri akan 'yarta ta fito. To, duk dai inda ta je sai dai a ce mata ta yi haƙuri ta gama watanninta tukun ba mafita. Watannin nan 2 sai ta yi a can, in ta zo Najeriya za su kashe maganar, za a mantar da maganar, yanzu babu inda za a yi maganar nan ta tashi. Haka Alhaji Jume ta fita daga hayyacinta, ta rame, ta shiga damuwa ƙwarai. Duk irin yawace-yawacensu da ƙawayensu kowa ya zo na mata jaje, amma banda Hajiya Latifa, wacce ita gani take ita ce ta shirya komai, saboda haka ta kullace ta dan ji take yiwuwa ta raba ta da duniya, amma ina, ita ma sai ta ɗanɗana mata kwatankwacin baƙin cikin da ta ji a yanzu. Ita duk abin da za ta yi na ɗaukar fansa shi take so. To so take kafin ‘yarta ta zo ta kori Ummu Hadiya ko ma ta kashe ta, to bari da kowa ya gano da sa hannunta. Ba kuɗin da ta kashe wajen neman malamai ba suna da yawa, lallai akwai abin yi. Akwai bokan da ya ce kada ta damu, zai ɗauki Ummu Hadiya ya dawo da ita cikin hadimansa. Ta ce a'a, ita fa akwai so da take a kashe ta. Ya ce wannan kaɗan ne daga cikin aikinmu, sai dai akwai ciki a jikinta, ƙila za ta haifi wani babban shugaba. Ta yi ihu ta ƙunduma wani uban ashar, ta ce boka, in kana son farin ciki na lallai a kashe abin da ke cikin nan. Wani shugaba fa kace? Ai in dai ba ‘yata ba ce za ta haifi shugaba, to ba lallai ba ne a kashe shi. In ce to shi kenan, kada ki damu, in dai za ki iya abin da zan sanya ki, za a kashe ta duk nacinta, kin ji ko? Ta koma ta zauna tana huce, ce yanzu na ji magana. Ya ce za ki kawo ‘yarki, wannan yarinya taki nan za ta kwana 3 da mu, a nan za a yi mata girki, sannan za ki binne jariri sabon haihuwa da ransa, ke za ki haƙa rami ki binne da kanki, za ki iya? Ta ja tsaki ta ce tun yaushe? Wannan ai ƙaramin aiki ne, muddin zan sama wa ‘yata farin ciki a rayuwanta, ran wani ba a bakin komai ba ne. Boka ya ce haka nake so, ba na so ki yi imani ko kaɗan a rayuwanki, za ki samu abin da kike so. To sannan abu na gaba, za ki samo mini rigar nonon kishiyarta, kishiyar ‘yarki naki kenan. Da ɗan tofinta za ki samo min gashin gabanta ma, da kuma gashin hammatarta da kuma farcenta. Boka, ina zan samo waɗannan? Ai wannan aikin ku ne, zan dai ba da kuɗi a aika ɗan aike ya samo. Ya ce to ajiye abin da kika kawo, ke da imani har abada, duk mara imani shine abokinmu. Haka kuma mara imani shine wadda muke so. Muguwa ya yi ƙara gaba kawai, ta saba da sambatun bokan nan cikin yarbanci yake, haka ta fito take take ƙoƙunan kan mutane gurin wari, amma saboda neman duniya haka take ta jurewa, take ta je ta dawo cikin motarta ta shige ta yi gaba. Har yanzu dai muna nan a Najeriya, a can babban birnin tarayya Abuja. Alhaji Kawu yana zaune, ya fito wanka, ya shirya cikin farar shaddansa, yana sanya agogon hannunsa. Hajiya Latifa ta shigo ta ce Abba, ina za ka da sauri haka? Ya ce inda kika aike ni. Ta ce na zo mu zauna mu yi sulhu. Ya kalle ta ce sulhu? Ni da ke ai mun gama magana, ba ki da buƙatar maimaici.
Na riga na yanke duk wani abin da kike tunani. Na riga na miki don darajar haihuwa da kuma mun girma, amma ke kanki kin san abin da kika yi min. In wani ne ba zan saurara ba. Ba ta yi wani abu wata langwaɓe kai ta ce, shi yasa nake so mu yi sulhu. Ya kalle ta ce, in baki sani ba ki sani, a yau ɗin nan ɗaurin aure na, na samu wacce za ta kula da ni. Aure, aure fa kace Alhaji? Haba Alhaji, ai laifina bai kai a ce ka yi min kishiya ba. Ba zan sake ba wallahi, ni ɗin nan tsautsayi ne, ni kaina na rasa abin da ya sa na yi haka. Lawisa ta bar ƙasar nan ba da yardar ka ba. Ya fice don yau yake ango. Ta biyo shi ta ce, to ina ka kai min ‘'yata? Ina ka kai Rabi'a? Ya ce, inda na ga dama. Ta sha gabansa tana, dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, na tuba, ban kyauta ba, ka yi haƙuri. Ya fice ta haye sama, ta rasa abin da ke mata daɗi, ta ma rasa wai me ke faruwa da ita. Kai tsaye wanka ta yi, ta sanya kaya, ta ɗauki mota ta tafi gidansu Amina. Sai ta ga rashin dacewar hakan. Ta fito ta yi zaune a falo tana kuka da idanta. A lokacin ta tuno da Alhaji Jume, ta ɗauki waya za ta kira ta, ta ji zuciyarta tana mata gargaɗi. Ta ma rasa ina za ta nufa. A lokacin Mus'ab ya shigo. Yau kam an yi sa'a ba a buge yake ba. Ya haye kujera ya zauna da waya a hannunsa yana chatting. Ta kalle shi duk ya zama wani iri, ta ce, wai kai baka sallama ne? Watsa mata wani irin kallo ce, momi, sallama yana nufin aminci, ni kuwa duk wadda ya yi sanadin rabuwata da hasken zuciyata, to fa tsakanina da shi babu aminci. Ta ce, wai kana da hankali? Ya ce, ba a buge nake ba yau, ni ban sha komai ba, zuciyata ta daina ruɗa ni. Na gano cewa ke ce wacce kika zare mini farin ciki na don kin gurɓata min rayuwata. Kin gurɓata rayuwar wacce nake ƙauna, kin hana ni cikar burina. Kin san cewa Ummu Hadiya yarinya ce ta gari, kin hana ni aurenta. Ni yanzu rayuwata ta shiga hatsari domin ban hango inda rayuwata za ta tafi daidai ba. Ta ce, kai wai kan kana da hankali kuwa? Yarinyar nan fa ta yi aure. Kin lalata rayuwata ta shiga hatsari domin ban hango inda rayuwata za ta tafi daidai ba. Ce, kai lallai baka da hankali. Yarinyar da ta yi aure ko ba ta yi aure ba ma, me za ka yi da yarinyar da ta gama lalacewa? Momi, ta gama lalacewa ko kuma na lalata ta, ko kuma in ce ni ne lalatacce tsakanin ni da ke? Haba, tsakani da Allah fa, kin ganni nan, ni na san laifina kuma ni na san me na aikata, kuma na san ina son ta. Me haka? Duk ilahirin jikina.